Don har kana da ra'ayin fara amfani da manhajar YouTube channel ka fara samun kuɗi, wato ka fara ɗora bidiyo ka fara samun kuɗi, amma kuma baka da ra'ayi naka na kanka, ka kasance tare da ni a cikin wannan bidiyon. So abu na farko da zan fara gaya mana shine akwai abubuwa da dama da ya kamata mutane su fara posting yayin da suka buɗe YouTube channel ɗinsu. Yayin da kai rijistan YouTube channel, kai verify, abu na farko da zai fara zuwa maka akai wanda zai caja maka kai shine wani bidiyo zaka fara posting, wato wani kalan bidiyo zaka fara posting a YouTube channel ɗinka. So zan baka shawara. Na farko shine ka fara ɗaukan part ɗin yanke abubuwa kana ɗora. Wannan part ɗin shine idan baka da lokaci. Misali shine idan baka da lokacin da zaka zauna ka haɗa bidiyo ka, sai ka fara posting irin abubuwan mamaki da ake a cikin irin bidiyo da dama. Misali shine irin Hausa fina-finai series ɗin nan da ake da yawa, ka dinga ɗaukan irin abubuwan mamaki kana yankewa, ko abubuwan ban dariya, ko abubuwan faɗa, ko abubuwan tsoro, duk abubuwan da ka san dai zaka ɗauki part guda ɗaya sai kana yankewa. Duk bidiyon da ka samu irin wannan part ɗin da ka ɗauka, sai ka yanke shi, sai ka je ka yi posting a YouTube channel ɗinka. Amma ka bi shawara na na wancan bidiyon da na kawo jiya cewa idan har zaka ɗauki part ɗaya a YouTube, so ka ɗauki part ɗaya kawai ka doge a kai. Insha Allah ko ba da jimawa ba, in dai har mutane suka san wannan YouTube ɗin naka akan kafa ɗaya, ka tsaya akan kafa ɗaya, insha Allah YouTube ɗinka za ta samu ɗaukaka da wuri. Sannan abu da biyu shine haɗa bidiyo irin na media. Mun sani cewa da akwai abubuwa da suke faruwa, irin rikice-rikice tsakanin siyasa, tsakanin malamai, tsakanin yan Kannywood, tsakanin abubuwa da yawa. So kai zaka dinga amfani da wannan site din ne kana posting bidiyo a YouTube. Misali ne zaka dinga haɗa bidiyo abin da ya faru tsakanin wane da wane, abin da ya faru tsakanin wance da wance, abin da ya faru tsakanin siyasa ko addini, duk abin da ya faru irin rikici ɗin nan, zaka dinga ɗauko bidiyoyin ne kana bayani akai, sai kuma ka ɗora bidiyo a matsayin hujja. So shi da yadda ake haɗa bidiyo irin na media ina ranka ta na kawo muku link daga wajen description, ko kuma idan kai ƙasa za ka ga na ba bidiyon suna yadda ake haɗa bidiyo irin na YouTubers. So sai ka je ka kalla domin koyon yadda zaka haɗa bidiyo irin na media. Sannan wannan bidiyon gaskiya yana samun ɗaukaka da wuri. Misali abu na gaba shine zaka iya haɗa lyrics irin na waka. Idan kai searching American music, za ka ga bayan waƙoƙin kanta ita, za ka ga lyrics ɗin da aka yi mata sun fi guda 20, wato mutane sama da 20 duk sun yi lyrics. Amma in kai searching waƙan mu na Hausa, za ka ga wata waƙan kwata-kwata ma ba ta da lyrics. Wato lyrics shine irin kawai ka ɗauki waƙa ɗin nan, ka sa waƙan, sai ka dinga rubutu, kana rubuta abin da ake cewa a waƙa. So idan har ka iya irin yadda ake haɗa bidiyo irin na lyrics, so shi ma shawara ne mai kyau wanda zaka je ka fara haɗa. Sai ka fara ɗauko waƙoƙi latest. Duk lokacin da ka ji labarin an cire waƙa latest, sai ka bi pejin wanda ya cire wannan waƙa, sai ka yi downloading ɗinta. A cikin kwana ɗaya kawai zaka haɗa lyrics ɗinka, sannan ka fidda shi, sannan ka je ka ɗora. So shi ma wannan shawara ne mai kyau gaskiya a matsayin ka na YouTuber idan har kana ɗan lokaci kaɗan wanda zaka posta. So amma shi wannan gaskiya sai kana da lokaci. Sannan abu na huɗu shine koyar da wani abu da ka sani. Misali shine za ku ga ana koyarwa, wani zai koya maka yadda ake haɗa WhatsApp sticker, wani zai koya maka yadda zaka je ka kula WhatsApp ɗinka, wani zai koya maka yadda zaka je ka yi wani a dabaru ko kuma sabon applications. Idan har kana da ra'ayi, misali kana da wani a sani daga cikin ilimi wanda zaka iya koya mutane wani abu, so wannan ma ra'ayi ne mai kyau wanda zaka fara amfani da shi wajen YouTube. Misali in ka iya graphic na kwamfuta, ko amfani da Plotagon ko Filmora, ko kuma amfani da irin KineMaster da ake haɗa cartoon da sauran abubuwa, zaka iya amfani da duk wannan damar ka sanar da mutane abin da ba su sani ba. Wasu za su gani don su nishaɗantu, sannan wasu za su gani don su koya. So wannan shi ma sashe ne mai kyau wanda idan har kana so, kana da ra'ayi, zaka iya ɗauka. Amma shi ma wannan gaskiya ga mutum ne mai ɗan ƙaramin lokaci, wanda in kana da lokacin da zaka iya tsaya shaf shaf kawai zaka kunna kai recording ɗin duk abin da ka haɗa, sannan ka post a YouTube channel ɗinka. Abu na biyar wanda shine na ƙarshe shine haɗa bidiyo irin na abubuwan mamaki. Misali shine zaka iya amfani kamar yadda in gaya muku applications da dama wanda zaka iya zuwa ka haɗa hoto irin na magic ko kuma bidiyo irin na magic wanda zaka je ka haɗa. Za ku ga yawanci ana haɗa. Zaka iya, in kana da wani baiwa ma naka na kanka, zaka iya ka tsayar da waya, ba wai sai kana da kyamara ba, ka dan ɗauki kanka kawai bidiyo irin abubuwan da ka haɗa, sannan ka posta a YouTube ɗinka. Duk dai kawai abin da zaka posta shine ka posta bidiyo da zai ja ra'ayin mutane. Sannan kar ku manta, bidiyo yana da matuƙar muhimmanci ka dinga haɗa bidiyo irin misali na kafa guda ɗaya, wato ka tsaya a kafa guda ɗaya. Idan har kana haɗa bidiyo ne irin na mamaki ko na burgewa ko na magic, ko kuma kana haɗa bidiyo da ya shafi cartoon, so ka dige akan wannan. Duk wanda kaga ya fara YouTube, to ya fara ne daga ƙasa zuwa sama. So duk lokacin da ka fara YouTube, za ka ga baka samun ɗaukaka. Za ka ga bidiyo sai kai bidiyo sama da guda uku, ka je kai ta refresh, views ɗinka ba sa tafiya, subscribers ɗinka ba sa tafiya. So amma ka ci gaba da sharing yayin da YouTube suka saka maka bidiyo a viral. Balle ma za mu kawo muku bidiyon da wani hanya ake bi bidiyo su sa maka yi YouTube su ɗauki bidiyon ka sa maka shi a viral. Insha Allah za mu kawo muku bidiyon ba tare da jimawa ba. So ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan bidiyon, sannan wannan channel ɗin ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode.